Yanayin yadda ake suke zuwa ga manzon sallama, yanayin da yake tantance ce wannan Qur'ani ne, wannan hadisul qudsi ne, wannan kuma bayani ne na hadisi daga gare shi. Ina fata an fahimta. Shi hadisul qudusi, yadda Qur'ani yake zancen Allah, shi ma zancen Allah ne. Sai dai shi alqur'ani haka yake daga wajen Allah Maɗaukakin sarki, bi lafzihi wa ma'anihi, da lafazinsa da ma'anansa, yadda ka ji shin nan haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗe shi. Shi kuma hadisul qudusi, manzon sallama yana isar da saƙon a madadin Allah jalla wa ala. Ina fata an fahimta. Kenan ba wai a'a lafazin yadda yake haka yake ba, a'a ma'anan ne yake haka, amma lafazin yana canzawa. Kamar misali, yanzu mu ɗauki misali a yadda ake gudanar da shugabanci a duniya. Akwai lokacin da idan shugaba ko wani sarki zai ba da saƙo, takarda yake rubutawa. Takardan da ya rubuta da lafazinsa shi za a zo a karanta wa mutane. Ina fata an fahimta. Akwai lokacin da kuma zai isar da saƙon ne maɗan aikansa, ya ce to in ka je wajen taro kaza ka je ka wakilce ni, amma saƙona gashi gashi ga abubuwan da nake da buƙata a isar wa mutane. To kaga ɗan saƙon ba lallai irin lafizan da shi sarki ya faɗa ya zama shi zai zo ya faɗa ba. A zai amfani da waɗansu kalmomin da suke isar da wancan ma'ana sai ya isar. Ina fata an fahimta. To shine wannan shine daga cikin bambancin da ke tsakanin hadisul qudusi da alqur'ani. Shi alqur'ani yadda Allah ta'ala ya faɗe shi haka ake isar da shi. Shi kuma hadisul qudusi ana isar da ma'anan, ba lallai sai lafazin ba. An fahimta? To wannan hadisi ne hadisul qudusi kenan, zance ne na Allah jalla wa ala. Yace manzala sallama ya ce Allah madaukakin sarki yana faɗin cewa iza arada abdi an ya amala sayyi'a, idan bawa na yayi nufin ya aikata wani aiki mara kyau, fala taktubuha alaihi. Yana faɗa wa mala'iku waɗanda suke rubuta ayyukan da muke aikatawa, yakan faɗa musu cewa to kada ku rubuta wannan aikin da ya nufin yi mummunan a kansa. Ya yi niyan aikatawa, to kada ku rubuta, ku saurara hatta ya amalaha, har sai ya aikata ta. Idan bawa ya yi nufin zai aikata aikin laifi, Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa yakan sanar da mala'ikun da suke wannan aikin cewa ga nufin da bawa yake da shi. To in yayi yunƙurin amma bai riga ya aikata ba, to ba za a rubuta ba. Umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ba wa mala'iku kenan. Amma fa in amilaha, idan kuma ya dage ya zamo ya aikata wannan laifin da ya yi nufin ya aikata, ya yi yunƙurin aikatawa, to in kuka tashi faktubuha bi mithliha, ku rubuta ta da kwatankwacinta. Kenan kar ku ƙara, kar ku rage. Amma wa in tarakaha min ajali, yayin da ya yi yunƙurin aikatawan bai aikata ba, sai kuma saboda tsoron Allah, saboda ganin girman Allah, sai ya haƙura ya fasa aikatawan, to faktubu halahu hasana. Yanzu ku rubuta wannan abin da ya niyan aikatawa na zunubin, yanzu ku rubuta masa shi a matsayin ya aikata aiki mai kyau guda ɗaya. Ka ji rahamar Allah. Lokacin da mutum ya yi yunƙuri, ya yi azaman aikata laifi, Allah ya ce wa mala'iku kar ku rubuta masa. Idan kuma ya aikata, ku rubuta masa kwatankwacin ta ɗaya na zunubi. Amma da zai fasa aikatawa saboda tsoron Allah, Allah ya ce to wannan tsoron Allah da ya ji ya fasa aikata zunubi, yanzu sunan wannan abin da ya aikata, ya aikata kyaukyawa. To muhalli shahid a nan kafin mu je gaba na biyu na hadisin shine tsoron Allah shi ya hana shi me kenan falalan da tsoron Allah yake samarwa bawa har ya kai matakin da in yayi niyya yayi yunkurin aikata zunubi, in bai aikata zunubin ba ma sai Allah ya bashi lada akai, a dalilin ya ji tsoron Allah. Yanzu wannan kadai bai isa ya zamo abin da zai jagorance mu wajen jin tsoron Allah ba. Yanzu waye garin Allah zai waye zuciyarsa ba ta raya masa aikata laifi ba? Wala Allah ko yana kwance a gida sai ta raya masa.
Ko wani ya zo ana hira ya ji a ɗauko faifayin wani a tattauna, ba laifi ba ne? Ko a waya, ko ya fito bakin titi, ko ya ga wata yana ɗan shagon shi ko wajen sai da kayansa ko wajen sana'ansa, ya ganta ta yi wani ɗan irin yanayi haka, ya ga kamar ko ya ɗan latsa a ɗan yi hira a yi raha. Duk abubuwa dai makamanta iri daban-daban suna nan. Ko kuma wata harka ta zo masa wanda ga haramci a cikin harkan, shedan ya raya masa to a buga mana kawai, ai an gama za a tuba, ko kuma ya dan masa mata kuskure, shedan ya riƙa mata kuskure ma. To duk wani aiki na zunubi da dan azam zai yi yunkurin aikatawa, idan tsoron Allah ya sa ya fasa aikata wannan abin, to umarnin da Allah ya ba wa mala'iku shine su rubuta masa wannan fasa wanda ya dan tsoron Allah a matsayin ya aikata aiki kyakkyawa guda ɗaya. Amma wa iza arada an yi amala hasana, idan ko bawa yayi nufin ya aikata aiki mai kyau, falam ya amalha, sai zamo bai aikata ta ba, to shi ma ba za a bar shi a banza ba. Allah ta'ala ya ce da mala'ikun nan faktubuha lahu hasana, ku rubuta masa wannan a matsayin ya aikata aiki kyakkyawa guda ɗaya. Fa in amilaha, in ko har ya samu iko ya aikata ta, faktubuha lahu bi ashri amsalha, ku rubuta masa wannan kyakkyawan aikin tana nan a rubuce, sannan ku ƙara masa da guda 10 kamanta. Ila 700 da'ifin, ku yi ta ninka masa har sai kun ninka masa zuwa gida 700, ninki 700. To mahallin shahidai shine gaban da muka yi bayani akan shi na baya da ya sa malam ya kawo mana kenan. Daga cikin falalan tsoron Allah shine in mutum yayi yunkuri yayi azaman aikata aikin zunubi, sai tsoron Allah ya hana shi, to da ba shi ladan kyakkyawan aiki. Wannan kuma kun ga yana kama da abin da makaranta a hadisin baya ko? Ai a ba shi ba, a wani hadisi da muka yi ta maimaituwa mana hadisin mutanen kogo, mutane uku na kogo. Ai kaga wannan yayi nufin yayi zina da yayi fasikanci da yar baffansa. Ƴaƴan maza suke da ita, amma har sai da ta kwanta ya sa cinyoyinsa a tsakanin gwiwoyinsa a tsakanin cinyanta, tace da shi fattaqillaha wala tafuddul khatima illa bi haqqihi. Tace ka ji tsoron Allah, kar ka ƙetare iyaka sai da haƙƙinsa. A lokacin tsoron matan yaji wani yake tunani yake kallonsa, wannan ce masa da ya ji tsoron Allah sai ya ji tsoron wa? Shi yasa ma da ya yi tawassuli da wannan aikin sai Allah ya buɗe musu wannan dutsen suka samu haske. Da Allah bai karɓi wannan aikin nashi a matsayin yayi aikin tsoron Allah yana da falala ba, tawassulinsa da wannan aikin ba abin da zai motsa dutsen nan, ko gizau ba zai yi ba. Amma tun da Allah ya karɓa ya yadda abin da ya ibada ne, ya karɓa ya bashi lada a kai, shi yasa ma ya tawassuli da shi kuma Allah ya amsa masa. Da haka mu yi ƙoƙari mu zama masu tsoron Allah, kuma mu da kanmu wato mu riƙa lissafi wa kanmu a ayyukan da muke yi, da su ma za mu riƙa auna wasu ayyukan da muke yi, mu riƙa fahimtar wani aikin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Na fata an fahimta. Da yawan mun daga akwai ɗan kasuwa, akwai manomi, akwai mai sana'an hannu, akwai ɗan albashi, ba haka ba ne? Kowa dai duk abu sana'o'in a tsakanin nan suke. Wani leburanci yake yi ana biyansa. To kowa kuma a wajen nemansa yana haɗuwa da irin wannan jarabawan, wani abu ya zo masa wanda yake na haramci, amma sai ya faɗa da shedan ya kyamaci abin ya zama bai aikata ba. To don mu riƙa tantance wasu abubuwan muna fahimtar Allah yana karɓa ko baya karɓa. Lokacin da wata buƙata ta taso maka ko ka shiga cikin wani halin damuwa, to ka riƙa tunato irin waɗancan ayyukan, kana tawassuli da shi, kana roƙon Allah, za ka yi ta ganin abin mamaki a rayuwarka, za ka yi ta ganin abin mamaki. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Hadisi na gaba malam ya ce rawa Muslim an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala law ya'lamu al-mu'minu ma 'inda Allah min al-uqubati ma tami'a bi jannatihi ahad, wa law ya'lamu al-kafiru ma 'inda Allah min ar-rahmati ma qanata min jannatihi ahad.
Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi, ya fitar da shi daga ta hannun sahabi Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda da shi. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, lalle manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, law ya'lamul mu'minu, inda a ce mumini ya san ma inda Allahi min al-uquba, irin abin da Allah Maɗaukakin sarki yayi tanadi a wajensa na uquba da zai yi, da kuma abubuwan da suke kaiwa a yi wa mutum uquba ɗin, to ma tsami abi jannatihi ahadun, da ba wanda zai kwaɗayin samun aljanna a wajen Allah, da kowa ya ɗebe tsammanin ba zai samu aljanna ba. Kawai in aka ji irin abin da Allah ya tanadi na azaba da kuma abin da in mutum ya aikata su ne sababan da suke sa a yi masa azaban, to da dukkan mu sai mu ɗebe tsammani, saboda ayyukan da muke yi na laifuffukan suna nan birjik, kaca-kaca sun kewaye mu. To da a nuna mana irin abubuwan da Allah ya lissafa su, wanda duka abu ne da suke kai mutum wuta, to da dukkan mu mun ji kawai aljanna nan ba namu ba ne, na wasu ne. Yanzu salloli guda huɗu muka yi yau ko ba mu ta biyar ba tukunna. Yanzu yadda muke nan, waye sallolin nan guda huɗu duka ya sami kabbaran harama na liman a cikinsu? Duka guda huɗu. Ka fara daga kenan irin waɗannan lissafin. Kuma lokacin da kake sallah, tunanin lahira kake yi, ko tunani na tsoron Allah, ko lissafin harkan kasuwanci, ko kuma kana wani ne yake gabanka kana sallah kana zaginsa. Duk yana faruwa. Wani yana gefenka a sallah kuna sahu ɗaya, ko yana gabanka kana sallah kana jin haushinsa. Waiwaye nawa kai a sallan kafin a idar? Gaɓoɓin jikinka suna da haƙoƙi a jikinka, da haka kullum ana buƙatan kai sadaka guda 360, kamar da muka yi ta maimaita hadisin anan ko? Yanzu daga wayewan gari zuwa yanzu ka yi su, haƙƙi ne suke da shi a kanka, ka yi su. Daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, in bai da lafiya ka je ka gaishe shi, manzo Allah haka ya faɗi. Mutum nawa ne ka ji ba su da lafiya yau, wa ka je ka gaisar? Lokaci ka rasa, ko kuma kawai baka ɗauki abun haƙƙi ba ne na ka je ka sauke shi? Mutum nawa ne ka gansu suka zo bara ta kofan shagon ko inda kake suna neman fi sabilillahi, suna jin yunwa? Kana da abin ba kuma ka rasa abin bayarwa ba. Mutum nawa su zo su wuce ka hana su? Mutum nawa ne ka iya ba su? Da makamantan irin waɗannan, wanda kaga ga hadisi misali guda ɗaya mai abun tsoro. Ina ga wani mako ne kamar naji Malam Abu Jafar ya karanta wannan hadisin mako, wanda Allah madaukakin sarki zai faɗa wa bawa ranar kiyama. Zai ce wa bawa, na yi rashin lafiya baka gaishe ni ba. Bawa dai ce, ya Allah, ya da ka yi rashin lafiya bayan kai ne ubangijin halittu gaba ɗaya? Sai ya ce, ashe ba a baka labari bawa na wani ya yi rashin lafiya ka je ka gaishe shi ba? Kaga tuhuma ne kenan, hakan ya zama me? Ya zama laifi. Haka nan dai tambaya akan bawa, na ji yunwa baka ciyar da ni ba, yaren ciyar da kai, kai ne Allah mahaliccin kwa da kuma ai bawa na wani ya ji yunwa kuma ka ji labari baka bashi abinci ba. Da ire-iren waɗannan misalsalin. Ranar na ji dan wuce na zuwa wasu mata suna taɗi, ɗaya tana cewa ai ni na tsorata, yaya ne an karanta musu hadisi a kitabut tauhid na mutumin da ya shiga aljanna, ya shiga wuta saboda kuda. To misalsalan irin waɗannan ayyukan suna nan, wanda ga cin riba, wanda mai cin riba ga irin nau'in azaban da za a yi masa. To in aka jero wa mutane aka lissafa musu irin waɗannan abubuwan, da Allah zai sanar da mutane ya zayyano musu duka su gani. To shine manzon sallama ya ce da ya zamo ba mutum ɗaya da zai iya kwaɗayin samun aljanna, kowa da ya ɗebe tsammani yana ganin kawai shi babu shi babu aljanna nan, ba tashi bace.
Sai ya ce kuma amma walau ya alamul kafiru ma inda Allahi minar rahama, kafiri shi kuma inda ya san abin da Allah ta'ala ya tanada a gare shi na rahamarsa, yalwatanta da abubuwan da suke sa mutum ya samu rahamar, to ma qanata min jannatihi ahadun, to da ba ko kafiri guda ɗaya ba za a samu wanda dai ɗaya bai tsammani akan shiga aljanna ba, da shi ma ya ji cewa zai shiga aljanna. Shi ma ga misali nan, karuwa ce mazinaciya, tantiriyar mazinaciya na ƙarshe, bagaya min bagaya bani Isra'il, haka manzon sallama ya ce, karuwa daga cikin karuwan bani Isra'ila. Kare ta gani, kaga kare dai in ka ajiye shi a gidanka, in ba da dalilin abubuwa guda uku da manzon Allah ya faɗa ba, kullun kiraɗi guda ake kwashe maka na lada. Dabban da kwashe maka ladanka yake yi, amma shi ta gani alaman yana jin kishin ruwa, ta ba shi ruwa ya sha, a dalilin wannan Allah ya gafarta mata, ya shigar da ita aljanna. Ga wancan mutum da ya kashe mutum 99, ya zo ya samu wani jahili mai ibada, ga jahilci ga zaman masallaci. Ka san duk masallacin da Allah ya jarabci mutane da irin wannan fa masallacin mutuwa yake yi. In liman da masu ilimin masallacin ba su yi da gaske ba, to wannan jahilin ya kashe masallacin. Irinsu ne sai ka ga an zo kana ƙoƙarin alwala suna ce maka ba mu gwangwami haka, ai an yi sallah, na kake da baka zo kai sallan ba. A rufe ko ina na ruwa da ranar Allah fa mutane za su iya zuwa sallah, amma ko ina da a kulle a kori kowa. To jahili an bashi masallaci a hannun shi, an bar shi yana kula da masallaci, ya tarwatsa masallaci ya kashe shi. Da aka yi je ya ga shi ya ga mutum mai ibada, ya ɗauka ai tunda akwai yawan sallah kullun yana zaune a wajen ibadan shi da ya killace, ya ɗauka ai ya san addini. Ya faɗa masa, ya ce masa tab, ai maza ka bar nan, kar bala'in da zai same ka ya same ni. Shi bai san Allah yana karɓan tuba kuma yawan zunubai ba. Shi ko yana zara takobi ya cika ɗarin da shi. Amma da ya sake nadama ya je ya samu wani, sai ya zamo yanzu wanda ya samu malami ne. Yana faɗa masa, ya ce masa ai babu wanda ya sai shiga tsakanin bawa da mahallicinsa, ba wanda ya shiga tsakaninka da tuba, tsakaninka da Allah. Ya ba shi shawarin yadda ya kamata, kan da ya kamata ya ɗauka don ya samu karɓuwan tubansa cikin gaggawa. To kaga na farko shi bai aikata wani aikin alheri a rayuwarsa ba, shi kullum ɗan ta'adda ne, maɓarnaci ne. Na daga cikin ta'addancinsa akwai kashe rai, kuma kashe ran nan har da muminai. Gashi wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ya yi alkawarin zai ya sa shi a wuta kuma sai ya dawoma. Allah ya yi fushi da shi, ya la'ance shi, ya masa tanadi azaba mai girma. Amma tare da haka sai gashi wannan mutum 100 ya kashe, ya kama hanyar tafiya, bai ma isa garin da zai je tuban ba, amma kuma Allah ya masa ne, ya gafarta masa, ya sa mala'ikun rahama suka ɗauki ransa. To irin waɗannan hadisan, ga na wancan yaron Yahudan makwabcin manzala sallama da ya yi jinya, yana ta jinya, manzala baya ganin sa, ya bincika aka ce ai baya da lafiya, ya je ya nemi ya sallama a gidan baban, ya bashi dama ya shigo, ya zo ya gani shi, ya duba shi. Bayan ya duba shi sai yaron ya kalli manzala sallama, ya kalli baban shi. Sai baban ya ce masa, yaya ne, kana sha'awan addinin sa ne? Ya ce in kana sha'awa gashi nan, baran hana ka ba. Shikenan ya amsa. Yana yi a lokacin manzo Allah ya bashi kalma, yana yin kalmar shahada kafin manzo Allah ya fita daga gidan ya rasu. To kaga shi ma wanda yake kafiri, inda ya san abin da Allah madaukakin sarki yayi tanadi a gare shi na samun aljanna, to shi ma da bari ɗaya bai tsammani da aljanna ba. Kowa da sai ya yi tunanin zai iya samun aljannan Allah. To amma menene ake buƙata duka? Shine tsoron Allah. Tsoron Allah. Kai da kake da imani, kada ganin kana cikin musulunci hangen hadisan falala ya sa ka miƙe ƙafa. A kullum kuma ka zamo bainal khawfi war raja. Ina fata an fahimta. Kana tsoron azabar Allah, kana ƙaunar rahamarsa. Haka ake so mutum ya rayu lokacin da yake da halin aiki, halin lafiya. Amma idan alamun mutuwa suka zo wa mutum, rashin lafiya ko tsufa yayi, shekaru suka yi nisa, to lokacin an fi so ya fi mai da hankali wajen yawan tunanin rahama, ƙaunar rahama ɗin.
Amma in dama ya san a rayuwarsa tsiya ya ta yi, to kaga shi yadda ya ba zai iya ba. Domin ko ya yi ƙoƙarin ya karkatar da tunaninsa zuwa ga kwaɗayin rahama, in ya tuna tsiyatakun ya ta yi a rayuwarsa sai ya firgita. Amma dai haka ake so mutum ya rayu bainal khawfi war raja'i. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu tsoronsa. Hadisi na gaba malam ya ce fa fi sahihaini. Malam ya ce hadisin yana cikin sayyid nam fa fi sahihaini an Anas radiyallahu anhu qala khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama khutbatan ma sami'tu mithlaha qattu. Qala law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Qala faghatta ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wujuhahum lahum khaninun. Wannan hadisin Bukhari da Muslim su ma suka fitar da shi rahmatullahi alaihi ma daga Sayyidina Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Yace khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah sallama yayi khutuba, khutubatan ya kawo ta da nakira, wata irin khutuba kenan. Khutuban duk yadda za a misalta maka tunda kai baka wajen, yadda khutuban ta shiga jiki ta kai makura wajen isar da saƙo da kaiwa ƙololuwan zuciyar ɗan adam, ba zai taɓa misaltuwa wa ɗan adam ba. Hatta kai ga Sayyidina Anas ya ce ma sami'tu mithlaha qat, ya ce ban taɓa jin irin wannan kutuban ba ko so ɗaya. Kenan ba wai daga manzon sallama ba, daga koma waye, duk wani wanda zai yi kutuba yayi wa'azi, bai taɓa jin wa'azin da aka yi wanda ya shiga ya ratsa ya jijjiga ya karkaɗe irin wannan batun da yake. Ƙala sai na Anas ɗan Malik ya ce lau ta'alamuna ma a'lamu, cikin abin da manzon sallama ya faɗi kenan. Ya ce manzon Allah ya ce da sahabbai, inda a ce kun san irin abin da ni na sani, la dhahiktum qalilan. Manzon Allah ya ce da wallahi da dariyanku kaɗan ne, wala bakaitum kathira, da kun yi kuka da yawa. Yayin da manzon sallama ya zo wannan gaba cikin hutuban da ya masa habbai ɗin nan, hutubar tana da tsayi. Da ya zo wannan waje kala sai na Anas dan Malik ya ce faghatta ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wujuhahum, ya ce sahabban manzon sallama sai kawai su kowa in ya jawo mayafinsa ko rawaninsa sai ya rufe fuskansa. Abinda suka yi ta yi kenan. Me yake faruwa bayan haka? Yace lahum khaninun, kawai sai kana jin gunji na kuka. Kawai murya kake ji irin kasan mutum yana kuka baya bai buɗe baki ba, sai dai karkajin sauti daga hancinsa tana fitowa na kuka. Ya ce kawai abin gurnanin kuka kawai kake ji yake fitowa daga cikin mayafan da suka lulluɓe kawunansu, saboda wa'azin ya kai wa'azi, ya kai makura wajen isarwa da shiga cikin zukata. Hadisi na gaba wanda yake da lafazi mai kama da shi, malai ce rawa Muslim an Anas bin Malik qala balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ashabihi shay'un fa khataba fa qala uridat alayya aljannatu wan nar falam araka al-yawma fil khairi wash-sharri ولو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. قال فما أتى على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أشد منه. قال غطوا رؤوسهم ولهم خنين. Wani hadisin Imam Muslim ya fitar da shi daga Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi, ƙala ya ce balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ashabihi shay'un. Wani labari ya zo wajen manzon sallama daga wajen sahabbansa. Kenan an zo masa da labarin wani magana ko wani aiki da wasu sahabbai suka yi. Yayin da wannan magana ya zo gare shi, fa khataba, sai yayi musu khutuba. Wannan gaba wato akwai wani sako mai girma ga duk wanda Allah ya jarabce shi da shugabanci, ko a cikin gidanka ne. Shugaba yakan buɗe kunnensa da ganinsa a game da abin da yake faruwa cikin al'umman da yake shugabantansu. In ka toshe kafafen samun labarai, to Shugabancinka zai lalace, wanda kake shugabanta za su shiga cikin wani mawuyacin hali ba tare da ka sani ba, kuma baka da uzuri a wajen Allah. Shi yasa daga cikin hanya mafi sauƙi da wanda yake shugabanci zai halakar da kansa shine ya sanya shamaki tsakaninsa da wanda yake shugabantansu. In dai har ka sanya wani iyaka, wani shinge tsakaninka da waɗanda kake shugabanta, to halaka kan ka riga ka faɗa, an gama. Dan ba yadda za ka yi ka iya fahimtar ka san halin da suke ciki tunda ka riga ka yi nesa da su. Shi yasa ku ga manzon sallama cikin karatukan da muke yi, za ku ga yadda kowa yake iya da daman zuwa gare shi. Zauna a majalisansa, wannan ya zo, mace ta zo, namiji ya zo, babba ya zo, yaro ya zo, dattijo ya zo, wawa ya zo, mai ilimi ya zo, mai hankali, ire-iren mutane daban-daban, ba wanda manzon sallama ya masa iyaka. Domin akwai abin da in ba an samu wani gaba-gaba ba ma ba za ka taɓa sanin abin yana faruwa ba. Amma akwai wani gaɓo darshe, kowa in ya gagara faɗa maka, shi da ka ji labarin ta wajensa. Ha, ba sallah aka yi bakan sallar la'asar aka yi, manzalla ya raka biyu ya sallame. Sa Abubakar fa suna wajen. Mai ruwayan hadisin ma sai da ya jaddada ya ce wa fil qaumi Abubakar, a cikin wanda aka yi sallan da su Abubakar yana nan radiyallahu anhu. Amma su saboda yawan lizimtar manzon sallama da suke yi, kwarjini ya sa ba wanda ya iya masa magana. Amma akwai wani Zuliya Daini, dama suna barkwanci da manzon sallama, kuma dama shi mai irin wannan abubuwan barkwancin ne da abin dariya. Kawai shi yana zuwa ya samu manzala, manzala har ya tashi ya fita ya je ya ɗan kishin gida a gefe, ya ce masa ya Rasulallah, wai kan a kusuratus salatu amnisita, wai sallan nan kan yanzu an rage ta ne ko kuma ka manta ne? Manzo Allah ya ce masa a'a Zuliya Daini, sallah ba a rage ta ba kuma ban manta ba. Ya ce a'a, an yi ɗaya cikin biyu. Ya ce to ka manta, tun da dai har ka ce ba a rage ba, domin in da a rage wahayi ne da ya sa a rage, kenan ba a yi masa wahayin a rage ta ba. Sai ya ce to manzo Allah ka rage sallah. Manzo sallama ya juya ya duba sauran, ya ce a haka za ka ma ƙala Zuliya Daini? Ya ce shin yadda Zuliya Daini ya faɗa haka ne abin yake? Suka ce manzo Allah haka abin ya faru. Sai manzo Allah ya tashi sai ya koma cikin masallaci, ya je ya wuce ya kabbara, aka cika raka'a biyu, aka yi sujada, aka yi sallama. To in shugaba ya zamo ya yi iyaka da waɗansu mutane, bare bari su zo gare shi ba, to wasu abubuwan da yawa da ya kamata ya sani ya gyara a shugabancinsa bare sani ba, kuma bai zama masa uzuri a wajen Allah ba. Allah ya gafarta mana. Kuma idan shugaban ya ji wani abun, to ba a shiru. Da labari ya zo masa ya ji wani abu da yake faruwa, to maza maza ya bincika. Yana bincikawa, in ya samu tabbacin abun, to tun da zafi zafi sai ya isar da saƙo akan wannan abun, kar ya yi shiru. Shi yasa ai kun ga sayyidina Anas dan Malik cewa yayi balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an ashabihi shay'un fa khataba. Wani labari ya riski manzon sallama game da sahabbansa, don haka daga jin wannan fa khataba, ba jinkiri da gaggautawa, kawai sai yayi me? Sai ya khutuba. Fa qala, sai ya ce da su uridat alayya aljannatu wan nar, ya ce an bujuro min da aljanna, an bujuro min da wuta. Na ga aljanna da ni'iman da ke cikinta da abin da ake yi kafin a same ta. Na ga wuta da abin da ke cikinta da abin da ake aikatawa kafin a shige ta. Falam ara kal yawmi fil khairi wash sharri. Yace dan haka a rayuwata ban taba haɗuwa da wani wuni da na ga wani abu na alkhairi da ya burge ni irin yau ba, kamar yadda kuma ban taba ganin wani abu na sharri da ya tsoratar da ni irin yau ba. Domin dama me ƙarshen alkhairi kan? Aljanna. Menene ƙarshen sharri? Wutan jahannama. Don haka shi ƙarshe na alkhairi, makuran alkhairi ya gan shi a wannan wunin, makuran sharri kuma duk a wannan wunin ya gani.
Shi yasa ya ce falam arakal yaumi fil khairi wa sharri, ban taɓa ganin wani abu kamar abin da na gani irin na yau ta fuskan alkhairi ko sharri ba. Sai ya ce da su walau ta'lamuna ma a'lamu, inda kun san irin abin da na sani, la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira. Yace wallahi da kun yi dariya kaɗan, da kukan ku yafi yawa. Saboda duk yadda muke jin muna jin tsoron Allah, manzo Allah yana sama da mu. Duk yadda kake jin ka san Allah, manzo Allah yana sama da kai. Kuma gwargwadon yadda mutum ya san Allah, gwargwadon yadda tsoron Allahnsa yake ƙaruwa. Shi yasa da Allah ta'ala ya tashi magana akan khashiya bai ce kowa ba, a sai ce innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Bazan sallama kuma a hadisi ya ce ana akhshakum lillahi wa atqakum lahu. Dukkan ku na fi ku jin tsoron Allah kuma na fi ku kiyaye dokokinsa. Me yasa ya fi mu kiyaye dokan Allah? Me yasa ya fi mu jin tsoron Allah? Saboda ya fi mu sanin waye Allah. Yanzu yadda muke a nan, duk in ana hiran bindiga da ofisa da ofisa a nan a cikin mu duwa ya san bindiga yadda suke. Yanzu ba mamaki da a ji karan bindiga wani nan da ya nufa da gudu, ba gaba ne wani yayi nan da gudu gudu ko da ga mutane suna yi. Amma kai ka taba ganin wanda ya san bindiga an harba bindiga ya tafi da gudu? Kai ka taba ganin haka? Saboda shi ya santa. Da haka tunda ya santa, ya sanya ake yi wajen kaucewa sharrinta. Tunda dama suka ce in ka ji karan harbin bindiga to ba kai aka harba ba, amma in kai aka harba to ba kai kan ba labarin karanta ba ne, sai dai wani abin daban. To wanda ya san abu shi ya fi kowa kiyayewa game da wannan abu. Shi yasa ai kaga Bahaushe ya ce wai menene, wai duk wanda ya taka wuta ko wai in ya ga toka ne ko menene tsallakewa yake ne, na manta dai karin magana. Saboda shi ya ta riga ta ƙone shi, shi ya san waye ita, da haka zai taka tsantsan da ita. To manzo sallama tun da shi yafi kowa sanin Allah, sai zama yafi kowa tsara dokokin Allah kuma yafi kowa jin tsoron Allah. Wannan dalilin yasa ya ce inda a ce mu ma mun san Allah yadda ya sani, to da ba da mu riƙa yawaita dariya ba, da kukanmu yafi dariyarmu yawa. Ina fata an fahimta. Qala fa ma ata ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawmun ashadd minhu. Sai na Anas dan Malik ya ce ba wani wuni da ya taba zuwa wa sahabban manzon sallama wanda yake da tsanani kamar wannan wunin. Qala ya ce ghattu ru'usahu, ya ce sahabban nan haka suka rufe kawunan su. Walahum khadinun, kawai sai kana jin yadda suke gurnanin kuka gaba ɗaya wajen kawai ya tsaya tsit na magana, ba magana sai kuka, kowa kawai kuka yake sharbawa, kowa kuka yake, saboda wa'azi ya kai makura. Allah ya gafarta mana. Isi na gabara wa Tirmidhi wa qala hasanun gharibun an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man khaba adlaja wa man adlaja balagha al manzila ala inna sil'ata Allahi ghaliya ala inna sil'ata Allahi al janna. Wannan hadisin Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya rawaice shi, ya ce hadisi ne mai kyau garibi daga Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce man khafa adalaja, duk mutumin da ya ji tsoron Allah, to alaman ya ji tsoron Allah shine shi sammako yake yi. Yakan yi ƙoƙari ne yayi sammako ya bi dare don neman dacewa a wajen Allah. Ina fata an fahimta. Wa man adalaja, duk mutumin ko da yake buga sammako kafin gari ya waye ya ɗau hanyar neman mafita, balagal manzila, to wannan shine yake isa masauki. Ina fata an fahimta. Yace ala, ku saurara, inna sil'atallahi ghaliya, lallai kayan sayarwa, an aka ce sil'a shine abin sayarwa, haja ta sayarwa ita ce ake ce mata sil'a. To inna sil'atallahi, lallai haja ta Allah madaukakin sarki abin sayarwansa, ghaliyatu, mai tsada ce, ba rakhisa ba ne. Aka ce shay'un rakhisun, mai arha kenan, amma aka ce ghalin, mai tsada. Da haka inna sil'atallahi ghaliya, lallai kayan sayarwan Allah tana da tsada.
Ala, manzo Allah ya ce ku saurara, in ba ku san menene wannan kayan siyarwar na Allah ba, inna sil'atallahi aljanna, kayan siyarwar Allah ita ce aljanna. Kamar yadda ya faɗi a wani waje ko, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, sai ya ce me? Bi anna lahumul janna. Ciniki Allah madaukakin sarki da muminai, da su ba da dukiyansu, da su ba da rayuwarsu. In suka bayar, menene da su siyo da wannan abin? Ita ce aljanna. To sil'a ta Allah tana da tsada, tana da daraja. Aljannan Allah abu ne mai tsada, mai daraja. Shi yasa duk wanda yake so ya more a aljanna, to ya yi iya ƙoƙarinsa ya sadaukar, ya yafe abubuwa da yawa da yake so wanda ya san babu alkhairi tare da su, don ya sai na aljanna da shi. Ina fata an fahimta. To wannan hadisin ku ga shi ma ya karantar da mu tsoron Allah jalla wa ala, kuma da alaman da ake ganewa. Alaman wanda yake jin tsoron Allah shine wanda yake yin ƙoƙari wajen neman aljannan Allah. Kullum ƙoƙarinsa, faɗi tashinsa, ko a shagon shi ka gan shi yake harkan kasuwanci, to a kasuwancin nan da yake yi, lissafin lahiransa a kasuwancin ya fi lissafin duniya. Yadda yake burin samun riba ya sayi aljanna da riban da ya samu, ya fi yadda yake kwaɗayin canja riga da canja mota da gina gida da cin abinci. Kullum in ya ci riba ko ya sayo kaya, yana hasashen samun riba. Abin da ya fi buri, ya fi tsarawa a cikin riban nasa shine fatansa shine riban nan ya kai kaza, zan yi aiki kaza da shi na addini, zan yi aiki kaza da shi na taimakon al'umma, zan yi aiki kaza da shi na hidiman marayu, zan yi kaza da shi, zan yi kaza da shi. Mafi yawan abin da yake, mafi girman burinsa wajen samun abin da yake samu a wajen sana'arsa shine lissafin sayan lahira da shi, ba damuwan bukatun kansa ba. To kaga wannan tsoron Allah ya taimake shi, domin ya sa shi himma da baza ƙoƙari wajen neman abin da can ne matabbata, wajen neman abin da nan ne mai girman yake. Allah ta'ala ya ba mu iko. Kuma duk irin wannan mutum ya tsara wa kansa, kar ka taɓa tsammanin hakan zai hana ka yin abubuwan rayuwanka. Wala za ka yi hidiman addinin, kuma za ka yi na rayuwar, ba abin da zai tsaya, ko ɗaya guda ɗaya ba zai tsaya ba. Hadisi na ƙarshe a cikin babin, wanda kuma ina ga saboda yanayin lokaci ma muka kammala shi, da shi za mu dasa aya. Malam ya ce rawa Muslim an Ibn Suhaibin qala sa'ala Qatadatu Anasan ayyu da'awatin kana yad'u biha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akthar, qala kana aktharu da'awatin yad'u biha yaqulu Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Qala wa kana Anas idza arada an yad'u bi da'watin da'a biha, fa idza arada an yad'u bi du'a'in da'a biha fihi. Wannan hadisin mala ya ce Imam Muslim ne ya rawaito shi rahmatullahi alaihi daga Ibn Suhaibin rahmatullahi alaihi qala ya ce sa'ala Qatadatu Anasan. Imam Qatada ibn Di'ama As-Sadusi rahimahullahu ta'ala shine ya tambayi Sayyidina Anas dan Malik, ya ce da shi ayyu da'awatin kana yad'u biha annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce akthar, ya ce wace addu'a ce kan manzon sallama yafi yawaita yin addu'a da ita. Wannan yayi tambaya a inda ya dace ko? Ai irin wannan matsalan ka san yan cikin gida, in ka tambayi na waje fa za ka samu amsa? Ha, ba za ka samu amsa ba. Da haka sai tambayi ɗan gidan manzon Allah sallama shine Sayyidina Anas dan Malik, wanda dama mun faɗi mahaifiyarsa kawo shi ta yi wajen manzon Allah sallama tun sa'ilin da manzon sallama ya hijira ya zo Madina, ta kawo shi tun lokacin bai shige shekara 6 ba. Ta ce manzon Allah ga yaro na baka, duk aikin da kake da buƙata Yaro ya maka, to ka sashi shi zai yi maka wannan aikin. Haka suka rayu da manzon sallama har ƙarshen rayuwar manzon sallama. Sayyidina Anas suna tare. Kuma tunda yaro ne, shine ma cikin sahabbai wanda ya iya ƙirga furfuran gashin furfuran da yake kan manzon sallama. Kai ka san ba yaro ba, ai ba wanda zai iya. Ko ban ɗaki manzon sallama ya tafi, shi yake sawa ya ɗauki ruwa ya kai masa da sandan da yake istira da ita. To kaga ya rayu a cikin gidan, ya lazimce shi, ya saurara daga gare shi, ya san irin abubuwan da manzon sallama yake yawaita yin su. Ƙala sai na Anas ya ce da shi, kana aktharu da'awatin yad'u biha, ya ce ya kasance mafi yawan addu'a da manzon sallama yake yawan yin addu'a da ita. Kenan wata addu'a ƙwaya ɗaya wannan manzon sallama so da yawa in zai yi addu'a da ita yake yi, ya ƙulu, yakan ce Allahumma atina fid dunya hasana, yakan ce ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, wa fil akhirati hasana, ka ba mu kyakkyawa a lahira, wa qina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta. Domin ita wannan addu'a, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi na manzon sallama, in mutum ya yi ta, ta tattaro masa duk abin da yake nema na duniya da lahira. Ka ce kana son kyakkyawa a duniya, kyakkyawa a duniya lafiya na ciki, zaman lafiya na ciki, samun aihuwa na ciki, samun mata ta gari na ciki, samun abin hawa mai lafiya yana ciki, samun yalwar rayuwa yana ciki, samun wadatan tattalin arziki yana ciki. Komai tunda dai hasana kyakkyawa kake so a duniya, to ka rayu rayuwa mai daɗi. Duk abin da shi yake samar da rayuwa mai daɗi ya shiga cikin wannan addu'a. Wa fil akhirati hasana, a lahira ma hasana. Wannan ya shafi samun aminci game da firgicin ranar alkiyama, ya shafi samun hisaban yasiran, ya shafi tsallake siraɗi cikin sauƙi, ya shafi samun inuwan al'arshi, har dai a cikai na ƙarshe samun aljanna. Wa qina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta. Azabar wuta ko dama tana farawa tun daga kabari ne. Kenan mutum ya nemi tsari daga me? Daga azabar kabari. Azabar wuta tana nan wajen haura sirati, mutum ya nemi tsari daga me? Daga wannan. Azabar wuta tana nan bayan an gama hisabi ga wanda makomansa ta zama wuta, ko kurkuku na wani lokaci ko kuma na dawwama. To duka mutum ya nemi tsari daga waɗannan. Shi yasa manzon sallama ya zamo ya fi yawaita ta a cikin addu'o'i sama da kowace, don ya nuna mana duk abin da zaka roƙa ko menene ka mayar ka nema a wajen Allah. Roƙi Allah kyakkyawa a duniya, kai baka san wace kyakkyawa ne za ta fi amfanar da kai ba, kai dai roƙi kyakkyawa kawai. Nemi kyakkyawa a lahira a wajen wa? A wajen Allah. Nemi tsarin Allah daga azabar wuta. In Allah ya maka waɗannan abubuwan guda uku, babu wani sauran abin da kake nema kuma, ai wani abin da zaka nema kuma a rayuwa daga duniya har lahira. Shine ya ce qala, ya ce wa kana Anas, sayyidina Anas dan Malik shi ma ya kasance idza arada an yada uwa bi da'awatin, idan sayyidina Anas dan Malik ya nufin yayi wata addu'a guda ɗaya, addu'a ce zai yi amma addu'a ce guda ɗaya yake so yayi ta kacal, to da abiha sai addu'a yayi amfani da wannan addu'a, Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Shikenan ya ishe shi. Fa idza arada an yada uwa bi du'ain, idan kuma yayi nufin yayi addu'a, ya zama addu'o'i zai jero, dai daɗe na addu'a, dai addu'o'in abubuwa da yawa, to nan ma da abiha fihi, cikin jerin addu'o'in da zai roki Allah da su, to yakan hada da ita wannan a ciki. Kenan shi dai ba dai taɓa yin addu'a wannan ba ta ciki ba, ko dai in ƙwaya ɗaya ce addu'an da zai to ita zai karanta, ko addu'o'in da zai yi suna da yawa, sai dai ta shiga ciki. Me dalili? Saboda ya ga manzon Allah sallama ita ce addu'an da ya fi maimaitawa sama da kowace cikin addu'o'insa. To cikin wannan addu'an ma kaga akwai tsoron, nuna tsoron Allah.
Ka roƙi kyakkyawa a duniya, ka roƙi kyakkyawa a lahira, ka nemi tsari daga azabar wuta. Ai saboda tsoron Allah ne, ka san duk waɗannan abubuwan in ba tsoron Allah ka je ba wanda zai baka. Shi ko Allah bai ba da abin da ke wajensa sai an ji tsoronsa. La yunalu ma inda Allah illa bittaqwa. Ba a samun abin da yake wajen Allah sai an tsara dokokinsa. Da haka mu riƙa sanya tsoron Allah a cikin al'amuranmu, lallai za mu riƙa ganin abin mamaki da Allah Maɗaukakin sarki zai riƙa mana a rayuwarmu. Za mu yi ta ganin abin al'ajabi da abubuwa iri-iri, domin wanda ya cancanci a ji tsoronsa shine Allah. Duk wanda kake jin tsoronsa ma Allah za ka roƙa ya amintar da kai daga tsoronsa. Ba haka ba ne? Akwai addu'o'i masu ƙarfi wanda in wani ne ma kake ganin azzalimi ne ko kana tsoronsa zai cutar da kai, in ka je gabansa, in dai ka roƙi Allah da wannan addu'an da ya ƙi ne, wala ba abin da zai maka. Lafiya kalau zaka tashi, zaka je gabansa ka tashi kai gaba. Shi ko da zai zo gabanka ba zai iya komai ba. To amma ana buƙatar yaƙini lokacin da za ka yi addu'a. Ana son ka roƙi Allah ka sakankance, ka ji a zuciyanka Allah ya amsa maka. Kar ka riƙa yi kana shakka. Shakka a cikin addu'a raba ƙafa ne. Baka yadda Allah zai iya maka ba ne. Amma in ka yadda zai yi, ba sahabbai ba ne suka fita yaƙi suka je ruwa ya tare su ba jirgin ruwa. Kwamandan yaƙi ya ce duk wanda ya fito yaƙin nan jihadi don Allah zai tafi, ya zo mu tafi. Haka suka yi tafiya akan ruwa yadda ake taka ƙasa, dandanin ƙasa, haka suka ƙetare suka tafi. Ko mutum ɗaya ba wanda ruwa ya ci shi. Saboda me? Yaƙini. Suna da yaƙinin Allah zai tsayartar da su. Amma in mutum ya raba ƙafa to zai sha wahala. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna masu sakankancewa da amsa muku. In kuka yi hakan to lallai kun cancanci a amsa muku. Amma mutum yayi, Allah manzala ya ce Allah baya amsa addu'an mutumin da yake addu'a zuciyarsa a gafale. Yana yi yana wani dogon tunani. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah ya sanya albarka a ciki. Kuskure da tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Allah ta'ala ya gafarta mana, ya ba mu ilimi mai albarka. Allah ta'ala ya yi mana jagora. Ramadana tana ta karatowa ga wanda Allah ya azurta shi da nisan kwana. So yana da kyau mu yi ta shirye-shirye ne yadda za mu yi mu ci riban watan in Allah ya nufe mu cikin bayinsa wanda za su kai. Mu yi ta shirye-shiryen alkhairai don mu samu alkhairi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a yi yunƙuri musamman kwamitin da na masu sauraron karatu yadda ake shirya hidiman abincin Ramadan ɗin nan. To a yi ta shirye-shiryen yadda zai zama bayan wanda za a dafa a ciyar a masallaci, ya zama da a samu wanda za a iya rabawa waɗansu gajiyayyu su dafa a cikin gidajensu. Wannan duk ayyuka ne na alkhairi wanda kuma bayan mutuwanmu shine abin da zai mana amfani. Kana ƙoƙarin sayan madara na gidanka, to ka riƙa tunawa da waɗansu kuma. Kana ɗan yi kana da zabin ɗin wani wanda za ka taimaka fi sabilillahi. Kana tanadin taliya, kana tanadi ma wasu, kana tanadin siga, kana tanadi ma wasu, kana tanadin kaza. A haka a haka kuma irin waɗannan abubuwan wani lokaci in ka fara yin su nesa da ƙofa, to ka sanar da iyalanka cewa wannan nawa ne, wannan kuma ba nawa ba ne. In kana da wani amini ko makwabci ko ɗan uwa, shi ma ka sanar da shi. Ko na mutu daga nan kafin Ramadana, to a sto ɗin gidana ko a shagona ko a waje kaza akwai asusun da nake na kuɗi ko kayan abinci ko kaza. Abu kaza na amfani na ne na gida, amma abu kaza na ajiye shi na fi sabilillahi ne, ga yadda nake so a sarrafa shi. In Allah ya kai rayuwa na zuwa lokacin nan aiwatar da kaina, in Allah bai kai rayuwa na ba, to wannan ba na magada ba ne, kai na bar maka amana, ga abin da nake so a yi da shi. Shikenan. Amma kar mu riƙa rayuwa haka kara zube, sai mutum bayan ya zo ya mutu a yi ta turka-turka da shi da magadansa. Wani ya shata waje zai gina makaranta, har foundation ya yi, ya zo Allah ya karɓi rayuwansa. Yanzu iyalansa sun hana fir, sun ce waje na magada ne. Waɗannan suna cewa mu za mu gina masa makarantan, waɗannan suna cewa a siyar kawai, su ai waje nasu ne da aka so a siyar a ba su kuɗinsu.
Me ya kawo aka kai wannan matakin? Bai riga ya yi matsaya kafin ya bar duniya ba. To yana da kyau ka rubuta, ka ajiye, ka faɗa wa makusantanka amintattu, ka sanar da su, ya zama ko ka mutu kar a zuwa maka irin wannan rowan da muguntan. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala alam.